أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zama na tara a cikin jerin wannan zaman maki masu taken Almahdi Hujjar Allah, inda karatu ya kawo mu akan alamomin bayyanar Imam Mahdi. A darasai biyu da suka gabata mun yi magana akan Sufiyani, mun yi magana akan Al-Yamani, mun yi magana akan Al-Khurasani, sannan muka zo muna magana akan As-Saiha da muka yi bayanin shela da mala'ika Jibril zai yi da duk duniya za su ji da kowane nau'i na yaran kansu. Sannan muka yi magana akan shela ta shedan da za ta biyo baya wannan shela ta makirci da shari da kaidi. A har yanzu muna magana a cikin waɗannan alamomi, musamman a saiha, wato wannan shela. Bayan wannan shela da za a yi ta ainihin mala'ika Jibrilu alaihi salam, zai kasance wato al'amari dangane da ghaibar Imam Mahdi da muke ciki yanzu zai ɗan canza, wato za a samu canjin salo. Domin kuwa wannan saiha wato da za ta faru a daren 23 ga watan Ramadan, bayan fitowar su Yamani da Khurasani, Sufyani a watan Rajab, a ranar 23 ga watan daren Lailatul Qadri ga watan Ramadan, zai zama to za a yi wannan shela. Kamar kusan za a ce wani nau'i ne na izharul amr, bayyana al'amarin Imam Mahdi. Ba bayyanar Imam Mahdi ba ce, amma izharul amr ne. Wato dama mun ce alamomin nan suna nuni zuwa ga kusanto Imam Mahdi. To ita wannan saiha din da za a yi kamar izharul amr ne, bayyana al'amari ne na Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kamar yadda ya zo kuma kamar yadda na faɗa cewa salon gaiba zai canza. Me yasa kuwa? Ya zo a cikin tauƙi'in Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda mun karanta a sashen wata ruwaya da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif yake cewa: wa sayati min shi'ati man yadda'i al-mushahada. Wato zai zo a cikin shi'a ta za a samu wanda zai zo yana da awon mushahada, wato yana da awon gani. A nan gani mun ce gani na wakilci da an san sako daga Imam zuwa ga shi'a. Imam yake cewa to za a samu wanda za su zo su dinga wannan da'awa. Imam ya ci gaba da cewa: ala faman yadda ilmu shahada ko faman yadda al mushahadata qabla sayhati was sufyani fa huwa kadhabun muftari. Imam ya ce duk wanda ya zo ya yi da'awa bayan gaibata da zan yi, yake cewa duk wanda ya da'awa irin ta mushahada, ta wakilci da karɓo saƙo, Imam ya ce qabla sufiya, qabla saiha, kafin ai wannan shela ta 23 ga watan Ramadan da Jibril zai yi alaihi salam, da kuma fitowa a Sufiyani da muka ce zai fito, Imam yake cewa to duk wanda ya wannan shela din kafin wannan lokacin, to maƙaryaci ne kuma mai kage ne, mai kuce ne kafin wannan kenan. Amma bayan wannan fa zai yi ba matsala ba ne in mutum a nan, domin daga nan ne Imam zai fara turo 'yan saƙonsa da jakaninsa kenan. Bayan wannan shela da za a yi ta sama da bayan fitowar Sufiyani da awon mushahada, babu wani dalili da zai samu ƙaryata duk wanda ya zo da awa cewa Imam ne ya turo shi ko shi jakadan Imam ne, domin an yi izharul amr, wato ghaiba ta kusanto sosai, afwan, bayyana ta kusanto sosai. Wannan sai ita izharul amr ce. Amma yanzu fa, yanzu da muke kafin yanzu Sufiyani bai bayyana ba, ba a yi wannan shelar ba, to duk wanda ya zo yanzu ya da'awar mushahada a nan, za mu ce maƙaryaci ne muftari, da nassin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da tauqi'insa mai girma haka ya faɗa: faman idda'a al-mushahadata qabla as-sayhati was-sufyani fa huwa kadhabun muftari. Mai yawan ƙarya ne kuma mai ƙage ne, maƙaryaci ne mai kuce. Ainihin wannan ainihin shela da za a yi ta daren 23 ga watan Ramadan, daren Lailatul Qadr, ita ce za ta kasance abin da ake cewa izharul amr, abin da muka yi, wato Allah madaukakin sarki zai bayyana al'amarin Imam. Mun yi ishara a baya kuma mun bambance tsakanin izharul amr, ita wannan shela kenan, ita ce izharul amr, duk da wasu suna kiran shi zuhur, shi isa mun bambance a baya. Wani sa'in za a iya nufin wannan ana nufin zuhur. To amma dai akwai muna so mu ɗauki ma'ana mai dukka, izharul amr shine wannan abin da zai faru ranar 23 ga watan Ramadan. Akwai kuma zuhurul Imam, bayyanar Imam, akwai khurujul Imam, akwai qiyamul Imam.
Lokacin da za a kwama kenan. Don haka wannan sai haɗin idan ta faru a daren da za ta faru, wato wanda daren da mala'ika Jibril zai shela, a daren ne wannan adadin 313 na adadin al'asab na al'imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif za su haɗu. Daga nan kuma Imam sai fara turo wakilai da jakadu don fara al'amarinsa da motsinsa. Bayan wannan adadin 313 da za su haɗu, da kuma daga nan sai adadin al'ansar ya haɗu, wannan 10,000 da za su haɗu wanda muke kira su da alhalqa ko al'aqd, su kuma da sun haɗu to shine bayyana Imam. Dama su ne sharaɗin bayyanar Imam, wannan al'ansar 10,000 kenan, mataimaka guda 10,000. Amma 313 nan a daren da aka yi shela za su bayyana, a daren 23 ga watan Ramadan za su bayyana. Daga nan Imam kuma zai ta turo jakadu. Wannan mun faɗa mun ce ba matsala ba ne. Daga nan in an fara da'awa, wani ya zo ya da'awa shi wakilin Imam ne ko jakadan Imam ne, anan ba mu da ikon mu karyata shi ko mu wannan ɗinsa, domin al'amarin Imam ya fara ya bayyana. Imam ne kawai ya rage bayyana. Kuma ba hali wani wanda yake da masu da'awar ƙarya irin yanzu su zo su yi da'awa, babu wata dama da wani zai zo yi da'awar ƙarya ta jakadancin Imam, domin al'amarin Imam ya riga ya gama bayyana a wannan lokacin, babu halin yin ƙarya. A wannan kenan. Sai kuma alama ta gaba daga cikin alamomin bayyana Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif shine abin da ake cewa qatlun nafsu zakiya, wato kashe nafsu zakiya da za a yi shine alama ta gaba. Bayan as-saiha da za a yi ta shela, sai kuma qatlun nafsu zakiya. Shi ma wannan yana daga cikin alamomi da ruwayoyi suka ƙarfafa shi kamar as-saiha din, sun yi magana akan suna daga cikin alamomin bayyanar Imam masu muhimmanci. Bayan Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif yana fara aiko jakadu da wakilai, zai aiko wanda ake kira annafsu zakiya zuwa ga mutanen Makka domin kiransu zuwa ga al'amarin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ya gargaɗe su da jan hankalinsu a nan lokacin. Bayan ya bayyana musu wannan da'awar ta Imam, za su kashe shi, za su tashi su kashe shi a tsakanin rukun da maqam, kamar yadda ya zo bainar rukun wal maqam, yuqtalu bainar rukuni wal maqam, kamar yadda ya zo. To za su kashe shi, kuma za a kashe shi ne a kusan a watan Zulhajji. To watan Zulhijja kamar 25 ko 24 ga wata, inda Imam mun faɗa mun ce 10 ga watan Almuharram Imam zai bayyana, kamar yadda ya zo a ruwa. Shi kuma nafsu zakiya za a kashe shi kafin Imam da kwana 15 ne, dare 15. Kaga kenan nafsu zakiya la'alla za a kashe shi 24 ga wata na Zulhajji ko kuma 25, kwanaki 15 bayan nan kuma Imam ne zai fito, zai bayyana ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To daga nan ne kuma a ainihin sai Imam bayan an kashe annafsu zakiya, Imam zai, domin uzuri ya kuma yanke an ga bayan an kashe nafsu zakiya, sai Imam ya fito daga Madina. Bayan ya fito, akwai kamar da ya zo kamar 'yan leƙen asiri ko kuma wanda suke tare da Asufiyani wanda muka faɗa yana Sham, zai fito daga Sham, zai turo da rundunarsa domin a kashe Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif a wannan lokacin. Shi sa aka ce a kamar yadda ya zo Imam zai fito khaifan ya taraqqab. Mun yi ishara a matsalar tsoro cewa kamar yadda ya tabbata shi ma Imam kharaj al-Husayn, fitowar Imam Husaini, irin fitowar nan ta Annabi Musa, irin fitowar nan ta Imam Mahdi, irin ta zai Imam Mahdi zai yi, zai fito daga Madina a lokacin Sufyani ya turo a kashe shi. To daga nan ne bayan Imam zai tafi Makka, su kuma wannan rundunar da Sufyani zai turo, a bayan ya turo su sun zo daidai Maka, akwai Sahara Albaida. To daga nan ne sai kuma alama ta gaba ta faru, wacce ita ce kusan alama ta ƙarshe daga cikin alamomin bayyana Imam Mahdi wanda babu makawa a faruwar su, wato al'alamatul hatimiyya da muke ta bayani. Bayan an kashe annafsu zakiya, Imam ya fito daga Madina ya tafi Maka, sai kuma alama da ta ƙarshe kusan ita ce alama mafi kusa da alƙiyam na Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da fitowarsa, shine al-khasfu bil bayda, kamar yadda ake faɗa, al-khasfu bil bayda, wato akwai nutsawa da za a yi na wannan rundunar da za a nutsar da su a Sahara Baida, inda Allah subhanahu wataala zai yi umarni a lokacin ƙasa wannan gurin ta nutsar da su, su wannan rundunar ta Sufiyani. Wanda kanan ne Imam yana ainihin harami zai fito ya wannan huɗubar tasa ta bayyana, shikenan kuma sai Allah ya cika al'amarinsa a fara kwamawa.
Wannan shine a taƙaice alamomi wanda suke al'alamatul hatimiyya na bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kuma dama mun faɗa mun nana ta cewa ruwaya ta zo cewa innal qa'ima yaqumu fi yawmin ladhi qutila al-Husayn alayhi salam, cewa al-qa'im Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai fara ƙiyamin nashi a fitowarsa ta kasance da bayyanarsa ranar da aka kashe al-Imam Hussein alaihi salam, shine ranar 10 ga watan al-Muharram alaihi salam. To a nan bayan Imam ya gama wannan huɗubar tashi, zai naɗa kamar wato wanda zai zama zai jibinci al'amuran Maka, sannan ya nufi Iraƙi, ƙasar Iraki. Bayan Imam ya je Iraki, za a zo za a isa masa cewa an kashe wannan wali, wato wanda ya naɗa a Maka sun kashe shi. Imam zai zo ya yi magana da su a lokacin, su dinga neman afuwa da haƙurin Imam, suna cewa ya musu afuwa, suna neman tuba, at-tauba ya Mahdi al Muhammad, at-tauba ya Mahdi al Muhammad. A lokacin Imam zai ƙara naɗa wani wali ɗin a nan garin Makka, ya ƙara komawa, shi ma za a zo a ga Imam sun kashe shi a wannan karan. To a nan ne kuma dai Imam bayan wannan ya faru, a nan zai umarni da a yi musu, wanda ya zo cewa Imam zai shiga wannan abin da za a yi musu da yaƙe su, ba wanda zai tsira a wannan lokaci sai wanda ya kasance wanda jahili ne bai sani ba, ko kuma wanda yake dai da uzuri a wajen Allah. To wannan shine dai kusan a daidai wannan gaba kamar magana ta kama daidai bayyanar Imam kenan da abubuwan da za su faru kuma bayan bayyana. Amma kafin mu ɗora akan abubuwan da za su faru bayan bayyana da sauran batutuwa akan al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, za mu kalli wato wata mas'ala muhimmiya, wato shine halin Imam a lokacin da yake ghaiba yanzu, wato halin da yake ciki, a wani hali yake, a yaya ake, ya ake tafiya. Mas'ala kuma da za mu yi kalla ita ce wato yadda ake yaƙar Imam da har yanzu yadda maƙiya suke mulahaƙarsa, suke bibiyarsa, wato yadda ake yaƙar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Domin da yawa da Imam ya shiga gaiba, mun faɗa cewa daga cikin sababai da suka sa al-Imam ya shiga gaiba akwai khawful qatl, tsoron kisa. Kuma tun a baya mun yi ishara, to matuƙar Imam har yanzu yana gaiba, to wato har yanzu wannan tsoron kisan yana nan, wato har yanzu ana so a kashe Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ba wai iya wancan zamanin ba kawai na daular Abbasiyawa shikenan ya wuce, a'a, har yanzu ana so a kashe Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Akwai wannan tsoron kisan matuƙar Imam wato ya ci gaba da wannan gaiba, to wannan sababin kenan har yanzu yana nan, bai ɗauke ba, bai tafi ba. Da haka akwai wannan tsoron kisan da ya kar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif har yanzu da yake al-ghaib a cikin al-ghaibatul kubra. Domin kuwa in muka koma wannan abin mas'ala ce wadda take tabbatacce a cikin ruwayoyi da yawa na Ahlul alaihi salam. Akwai ruwayoyi da yawa da kuma har a ziyara, misali ziyara Imam da muke karanta ta ranar Juma'a, assalamu alayka ayyuhal muhazzabul khaif, kalmar tsoro baro baro. Haka nan a cikin addu'ar da ake cewa Allahumma abdilhu min ba'di khawfi amna. Da yawa daga cikin addu'o'i da suke nuna cewa Imam yana wannan halin har yanzu, har yanzu a wannan halin yake. Kamar a wasu da yake zuwa da lafazin Allahumma hafazhu min kulli shar, Allahumma hafazhu min fawqihi wa min tahtihi, la kare shi gabansa da bayansa, gefensa da samansa da ƙasansa, ta kowace fuska. To duk wannan yana nuna cewa menene, har yanzu kenan akwai matsalar nan tana ta yaƙarsa da mulahaƙarsa. Da haka wannan yawan waɗannan addu'o'in da waɗannan ruwayoyin da waɗannan lafaza da za a samu duk suna nuna cewa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif azzalimai har yanzu wasu gushe ba, suna bibiyarsa, suna dakonsa, suna fakonsa su kashe shi, su cutar da shi. A shi sa akwai ruwaya a madmunin ruwaya Ali bin Mihzayar, lafazin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Imam yana nasa ta cewa, yana cewa wa ana fi taqiyyati wal khawfi ila yawmi khuruji. Imam yana cewa ina zan kasance a halin tsoro da halin taqiyya har ranar fitowa ta. To haka har yanzu ranar fitowa Imam ba ta ba, kenan Imam yana wannan hali. Ba wai sai iya zamanin Badal Abbas ko wani, a'a, zalaman duniya za su ci gaba da bibiyarsa da dakon da fakonsa, kashe shi, su cutar da shi har ranar da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai fito. Gashi ne mun ba da misali, mun kawo yanzu Sufyani zai turo a kashe Imam bayan ma ya fito ɗin kenan. To ina ga kuma yanzu da yake gaiba, ba mataimaka ba su haɗu ba, al'asab da al'ansar, zuruf ba su gama tabbata na bayyana sa ba. Shi sa lafazin wannan ruwaya ya tabbata Imam ya bayyana daga cikin akwai ayar da Imam zai karanta ta waje tana magana akan Annabi Musa ne, a aya ta 21 ta Suratu Shu'ara. Imam in ya fito zai karanta "Fafarartu minkum lamma khiftukum". Imam zai karanta wannan aya, ya ce "Fafarartu minkum lamma khiftukum ala nafsi". Haka Imam zai karanta. To duk wannan yana dai nuna wannan hayaƙa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da zai tabbas Imam zai karanta wannan aya din, "Fafarartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waj'alani min al-mursalin". Dama kuma amma ana aya tana magana akan Annabi Musa ne, amma kuma dama akwai sunna Annabi Musa akan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shine wannan tsoron da kora da ya kasance Annabi Musa. To shi ma Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya kasance da wannan sunna din. Da haka al'amarin ba kamar yadda da yawa muke tunani ba ne kawai Imam yanzu yana cikin rayuwa cikin sauƙi da hutu, babu wata matsala ko abin da ya kama da wannan na bibiya. Samsam ba haka ba ne. Na faɗa ruwayoyi da yawa suna madmuninsu da ma'anarsu yana ƙarfafa rashin kasancewarsa a wannan yanayin dai tun da ya shiga gaiba har ranar da zai bayyana a haka za a kasance. Kuma babu wata ruwaya da take nassanta cewa Imam yana wani yanayi na hutu da jin sauƙi da wane ne. A'a, ba haka ba ne ba. Da haka yanzu a zaluman duniya ajalallahu ta'ala suna kan ainihin idan su yana kan Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A zaluman duniya za mu ga yadda yanayin Shi'a suke rayuwa. Duk inda 'yan Shi'a suke za a ga yadda suke rayuwa, rayuwar takura, rayuwar ƙunci, rayuwa a zo a dasa musu bom, rayuwar a kashe su, rayuwa a zalunce su, rayuwar takunkumi, rayuwar duk inda ka kalli 'yan Shi'a a inda suke rayuwa, ba za a sawan a Najeriya ne, a Iran ne, a Iraki ne, a Lubnan ne, a Bahrain ne, a Saudiya ne, a Pakistan ne, Afghanistan, duk inda 'yan Shi'a suke a wannan yanayin ƙunci saboda Imam ne, saboda Imam ne. Na za yi wani ce, a to ai dai wannan yana faruwa a ƙasashen da ba musulmi ba da wane ne da wane ne. Ce eh, amma duk abin da yake faruwa bai kai 1 bisa 100 na ko 1 bisa 1000 ɗin abin da ake wa 'yan Shi'a ba. Ko da ana yi wa musulmi, bai kai abin da ake wa musulmi, bai kai abin da ake wa sauran 'yan Shi'a ba. A yaƙe su a tunani fikiriyan, a yaƙe su iktisadiyan, a yaƙe su madiyan, a yaƙe su ma'anawiyan. Yaƙi na ma'ana, yaƙi na dukiya, yaƙi na rayuwa, yaƙi na zamantakewa, yaƙi na siyasa, abubuwa kala-kala. Na haka dukkan waɗannan azzalumai da masu hukunci suna idan su yana kan yawa. Duk wannan abin da suke yan Shi'a ba wai kawai matsalar su hakikanin yan Shi'a ba ne a farko. A'a, duk abin da suke yan Shi'a suna yi ne saboda Imam. Wannan zalunci da kama karya saboda Imam ne ajalallahu ta'ala farajahu sharif suke wa yan Shi'a. Domin sun san Imam shine ƙarshen su, sai zai ka ƙarshen shine zai ga bayan su. To bugu da ƙari, shi dan shi kanshi ba zai bari wato a zauna, domin kuwa kowa dai ya san shi dan maƙiyin Allah ne, maƙiyin bayan Allah ne, maƙiyin Imam ne, maƙiyin a'imma ne, maƙiyin annabawa ne gabaki ɗaya, kuma maƙiyin tabbatar wannan al'amarin ne. Domin shaidan shi kullum yana yaƙa al'amarin Allah ne, ba zai tabbata ba. Shi kuma Allah zai tabbatar da al'amarinsa, amma shaidan ƙoƙarinsa duk da ba zai iya kawar da al'amarin Allah ba, amma yana ta ƙoƙari zai ta taimaka wa maƙiya Allah ya ba su dama. Da haka shaidan yana daraja asasiya a masu yaƙa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da shi da rundunarsa baki ɗaya. Duk wannan abin da suke faruwa duk suna bayan wannan matsala ne ta yaƙa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Amma ta yi wani ya ce misali, to hakan ta yaya zai yi, ko in ya yadda eh haka mai yiwuwa ne domin suna yaƙan musulunci ne, kuma ƙadiyyar musulunci asasiya tabbata hadafin musulunci da muka faɗa tun a farko, hadafin halitta ma gabaki ɗaya ba zai tabbata ba sai a hannun Imam. To kaga ko babban abu ne mai sauƙi ya zamanto azzaluman duniya tsawon lokaci tun su zamanto suna yaƙa wani al'amari na Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ne. Kawai da Allah wani zai ce to yanzu misali da ake ci azzaluman duniya waɗannan mahukuntan azzalumai, a taya aka yi Wannan suka san da al'amarin Imam, ta yaya za su yaƙe shi, ta yaya suke yaƙe shi, me shaida kana siya na yaƙar Imam, kana da wani dalili a hannunka da yake nuna suna yaƙar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, menene hujjarka? Dole mutum wani zai iya tambaya haka misali, ko da yadda hakan za faru, amma akwai wani dalili malmusi ko ta shaida a nan take tabbatar da suna yaƙar Imam, ko menene dalili, ko ta wace hanya ma za su yaƙi Imam ɗin ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda insha Allah a zama na gaba za mu yi bayani akan wannan, sannan mu ci gaba da bayani dangane da abin da zai faru bayan Imam da kuma abin da yake kanmu na wazifa lokacin ghaiba Imam da sauran bayanai da amsa tambayoyi da warware shigohi game da qadiyar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da za su zo a darasin gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.